To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine faifan bidiyon wani bawan Allah shine ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda ya bayyana cewa shi fa yanzu ya fita a kowace ƙungiya na addini, shi dai kawai yanzu musulmi ne, sakamakon shan suburbuɗa da ya yi a waɗannan aƙidu da muke da su a Najeriya. Shi dai wannan suburbuɗa da ya sha shine mutanen da suke cikin waɗannan tafiyan ƙungiyoyi na addini, kama daga Izala, ɗariƙa, Tatsine, Ƙala Ƙato da sauransu. Sun mai sambaɗe baɗanne a inda ya yarda da wasu, wasu kuma suka cuce shi, inda aka yi harƙalla da wasu, wasu suka yaudare shi, da sauran wasu abubuwan da ya bayyana dai a wannan faifan bidiyo, wanda in kuka saurara lalle za ku gane cewa akwai darasi a cikin maganganunsa.
Labari da ka babu.
Wallahi ina sallah na rungume hannuna, ina gama ba wayata, na aza ƙauna Allah ce da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana ta mace ni, ana ta mace ni, ashe kai wayata za a gama. Tun daga nan wallahi na ba Izala, wallahi ban ƙara rungume hannuna.
A gefen aljihu ka sa wayar taka da Irin yadda ake sallah ka naɗe hannu.
A gefen aljihu. Wallahi ana ta mace ni can Maraban Jos
Kafin a idar da sallah aka zara wayar.
Ko da aka gama sallah ne ta lalabe, wallahi ba sallah ta. Wai wai ba sallah ta ba wayata.
Shikenan ka fita daga Izala.
Na ba Izala, na yi Shi'a ban tsira ba, na yi Tatsine, da ni dan Kala Kato ne. Can ma aka haɗa kuɗin abinci, muka je saukar Ƙur'ani, an haɗa kuɗi sun yi 120,000, amma Allah abincin da aka yi ba da na 50,000 ne ina ga. Na ce okay, to aƙidan mutum ba ta hana ya zalunci ko ya cuta, don haka na bari. Nan ma na kwaɗa Shi'a, kullum in sa bakan kayayyaki, muna ƙaunar Allah, muna ƙaunar Muhammadu Rasulullah da yan gidan Annabi. Nan ma wani aboki na cutan ɗan Shi'a, nan ma duk jihad. Ni koma ɗariƙa, a ɗariƙa kuma ubangidanmu ya bada fuloti 10 a yi masallaci da makaranta, nan ma limai sai da fuloti 5, saura 5, nan ma na aji. Ni wallahi ban san abin da zai ba, kawai ni yanzu ban wata aƙida, ni dai kawai musulmi ne. Yawwa, wallahi lazi ban da abu shaka.
Barka da dawowa. Bayan ganin faifan bidiyon abin da wannan bawan Allah ya bayyana, to lalle ya kamata mutane mu gane cewa fa kawai ka zauna a matsayinka na musulmi, musulmi dan uwan musulmi shine. Amma waɗannan ƙungiyoyi da rarrabuwan kawuna kwata-kwata babu inda za su kai mu sai matsaloli da za su antaya mu a ciki. To yanzu bari mu ɗan leƙa comment section mu game da me aka tattauna, inda Who is Luloid ya ce, "Komin wuya kar dai ka bar musuluncin." Kana daga nan kuma Ruqayyatus Collection ta ce, "Ikon Allah, Allah ya sa mu dace." Sai daga nan kuma Lafaya by Ummita ta ce, "Wayo ciki na." Sai Nafi'u Adam Sidi ya ce, "Wayo ciki na, wai wayo Allah ciki na." Sai daga nan kuma Sufyan Ismail ya ce, "Ai kuwa ka huta." Sai daga nan kuma Nafi'u Adam Sidi ya ce ya gane gaskiya, shi dai addinin musulunci guda ɗaya ne, ƙala Allahu ƙala Rasulu kawai, duk mai wata aƙida in dai da son rai wallahi ɗan iska ne. Sai daga nan kuma UK Stage ta ce, suka ce, "Best solution, wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, abi Allah da ma'aiki kawai." To wannan su ne kaɗan daga cikin comment section inda muka leƙa. Me ra'ayinku game da wannan abu? Shin kuna ganin aƙidojin da muke da suna addini daidai ne, ko kuma kawai a rusa kowane ƙungiya a zo a haɗu a zama musulmai guda ɗaya? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku danna min following.